US tsawon shekaru 5 tamkar zararre. A ganina wannan dama ce a gare mu mai sauƙi. Duk da na ji a raina Taura ya yi haka ne don ya dawo da hankalin yaron gida, kamar yadda suka yi ta fata a shekarun baya ya ƙi hakan. Amma idan Taura ya san wata ai bai san wata ba. Idan muka fitar da yaron matsayin ɗan takara za mu kawo wani sabon abu a ƙasar nan da ba a taɓa yi ba. Sannan matasa za su yarda da gaske muna tare da su. Babu tantama mulki zai ci gaba da kasancewa a hannunmu ne. Wow, exactly my man. Mr. MM ya faɗa yana ba mu Alhaji Haladu Gwandu hannu. Suka tafa, bakinsa washe da dariya tamkar yadda shugaban ƙasa da Alhaji Yaro Gilas da Alhaji Balaraba Andi ke yi. Su ma alamar hankalinsu ya ɗan fara dawowa jikinsu. Alhaji Yaro Gilas ya gyara zama da faɗin, tabbas ni ma sai yanzu na fahimci manufar Taura na yarda cikin sauƙi, kuma hakan ya min daɗi. Dan mu idan bai sani ba wata dama ce ta ɗaukar fansa sau biyu akan abu guda. Ramadan zai hau mulki na tsawon shekara 2 kacal, sannan zai mutu sau biyu. Sau biyu kuma? Shugaban ƙasa ya katse Alhaji Yaro Gilas cikin rashin fahimta. Alhaji Yaro da ke murmushi ya ce, ƙwarai kuwa sau biyu, don dole ne mu ɗauka fansar Amna da ta mutu domin sa, sannan mu kashe su a dalilin taurin ran kakansa da ubansa. Na farko zai kasance cikin nasararsa da jin daɗin mulki a shekarar farko, a shekara ta biyu zai fara ciwo a dalilin guba da za ta zagaya jininsa zuwa ɓargo da jiki. A shekara ta uku mu yi bikin mutuwarsa da business.
Vice President ya hau kujera ya shekara 2, 5 cif kenan. Shekarar ta ƙarshe a sake sabon zaɓe, wannan shine amsar mutuwa biyu. Ya kare maganar yana ƙyalƙyalewa da dariya. Su ma sauran suna taya sa kamar wasu zararru. Sai da suka yi mai isar su kafin suka yi shiru suka koma shan shayi da ci gaba da ƙulla tsiyatakunsu. Washe gari shugaban ƙasa ya waya da Godfather nasu na siyasa da ke faɗa a ji a ƙasar baki ɗaya. Sai dai a siyasance babu mai iya jin sunayensu. Ya sanar musu dukkanin tsare-tsarensu. Sosai nasu tsarin ya masa shi ma har ya yaba musu, don ya san komai, sai dai suna bayan fage ne. Ya kuma tabbatar musu komai zai tafi daidai, don Alhaji Hamid Taura a tafin hannunsa yake. Cikin farin cikin yabon da shugaban ƙasa ya samu ya ce, na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ba don ku ba, babu mai ganin ko da hotonmu a ƙasar nan. Shi yasa muke addu'ar tsawon rai a gare ku domin mu yi ta cin karenmu babu babbaka. Bayan ya gama masa kirari da yabon da ke sake buɗa masa kai ya ɗora da bayanin, ranka ya daɗe, a yanzu haka mun gama yanke shawarar ganawa da shi yaron kawai, mu ji ta bakinsa shi ma. Tunani mai kyau, sai na ji ku. Daga haka ya yanke wayar. Shugaban ƙasa ya cire ta a kunnensa yana jan kakkauran tsaki da ɓalla ma wayar harara. Cikin ƙunƙuni ya ce, mugu 'yan hana ruwa gudu. Allah dai ya kusan kashe ku mu ma mu babbake ko'ina daga sama har ƙasa ta zama tamu, don ba don ku ba da mu ne taurarin duniya ta kowanne fanni. Taura House. Kamar yadda al'adun ƙasashen da Hausawa yake dama Musulunci baki ɗaya, irin wannan lokacin ko na ce wannan ranar ranaku ne masu muhimmanci na shirye-shiryen bikin sallah. Tamkar kowanne gida da ke shiri haka Taura Family House ma ke yi, ƙwansu da kwarkwata. Dan ko duk 'yan matan gidan zaka gansu da zanen lalle baƙi ko ja, wasu sun yi kitso wasu gyaran gashi kawai. Haka ma matan Alhaji Bashir Hamid Taura babu koma baya, dan duk ɗinsu 'yan gayu ne kuma 'ya'yan manya, dan kowacce tana alfahari da irin gidan da ta fito ne. Misalin ƙarfe 9 na dare da ya daidai da sanarwar ganin jinjirin watan Shawwal daga bakin mai girma sarkin musulmi, ƙararrawar da ke sanar da taron mitin na iya magana gidan ta kaɗa. Ba sabon abu ba ne hakan a duk daren kowace sallah, sai dai a wannan karon taron mitin ɗin ya zo da bambanci, sakamakon manyan gidan kawai ake buƙata banda yara. Cikin tunani da taraddadin lafiya duka matan Alhaji Bashir Hamid Taura suka kimtsa kawunansu zuwa sashin surukan nasu domin amsa kira. Sai tsaffi guda biyu da suka kasance ƙanne ga Alhaji Hamid Taura da su ma suke zaune a gidan a halin yanzu. Sai ƙanin Alhaji Hamid Taura ɗin autansu da ya iso da iyalansa daga ƙasar Dubai a daren jiya domin halartar bikin sallah da sukan zo a kowace shekara. Duk wani wanda ake buƙatar gani a katafaren falon na alfarma da an tsara sa ne kawai domin gudanar da mitin na ahalin gidan ya iso. Kowa ka gani zaune yake cikin mutuntawa ga dattijo Alhaji Hamid Taura da matarsa Anne. Dan dukan matan Alhaji Bashir kansu a ƙasa yake, kasancewar suna gaban surukai. Bayan an buɗe taro da addu'a Alhaji Hamid Taura da ahalin gidan ke kira da suna Baffi ya yi gyaran murya da ta saka kowa sake natsuwa a wajen. Da farko dai ina taya mu murnar ganin wannan wata na Shawwal da rai da lafiya. Ina roƙon Ubangiji ya amshi ibadunmu da muka yi ya yafe mana kurakuranmu.
Ya sa muna da rabon ganin na gaba da rai da lafiya. A tare suka amsa da amin, ya ci gaba da faɗin. Na san za ku yi mamakin canzawar zaman mitin ɗin yau. Dalilin hakan ko ya danganta ne ga Ramadan kacokal. Da sauri Gimbiya Su'ada da yaran ke kira da Ma ta ɗago jin an ambaci sunan gudan jininta mafi soyuwa, yayin da firgici da taraddadi ya bayyana cikin kyawawan idanuwanta. Dan ba ta san me kuma ya samu Ramadan ɗin ba ko ya aikata, tun da yau kusan satin su 2 rabon da su yi waya, sakamakon ta masa maganar ya daure ya zo musu sallah gida. Ya katse mata tunani da ci gaba da faɗin. Wani babban al'amari ne ya taso ma gidan nan. Sai dai mun ɗauke sa kacokan mun rataya shi ga Ramadan saboda wasu dalilai. Na farko, yin hakan zai sa ya dawo kusa da mu dole. Na biyu, zai sa ya zo shi ma ya yi aure. Na uku, ya isar da abubuwan da muka kasa isarwa ga sauran mutane bisa ga abin da Allah ya azurta mu da shi. Duk da a dunƙule dukkan bayanin, hakan bai hana farin ciki bayyana a fuskar Ma ba. Ji ta yi tamkar Baffa ya mata albishir ne da wani yanki na farin cikin samun kyakkyawar makoma. Tana matuƙar burin ganin yaronta a kusa da ita. Tsabar jin daɗin hakan har ta gama yanke masa matar aure a ranta. Don wannan karon tana son zaɓa ma yaron nata matar aure, ko hakan zai sa ta sanadin matar ya dawo gare ta ba wajen Anna ba. Dogon tunanin da Gimbiya Su'ada ta tafi ya sa har Baffa ya kammala jawabinsa, Ma bata ƙarasa jin wasu abubuwan ba. Sai murmushi take kawai wanda ya kasa ɓoyuwa bisa fuskarta. Ana tashi daga taron, tun kan ta ƙarasa sashinta ta fara kiran wayar Gimbiya Asma'u yayarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Adda Asma, su bakwai mahaifiyarsu Gimbiya Naja'atu da ake kira Fulani ta haifa, sai dai sauran duk maza ne, su biyu ne kacal mata, kuma su ne manya. Hakan ya sa musu wata shaƙuwa da son juna na musamman, don sun tashi ne tamkar tagwaye. Kasancewar kuma irin gidansu gida ne na tsantsar ƙabilanci da 'yan ubanci, ya sa kowa da nasa yake shaƙuwa. Daidai tana saka ƙafarta a ƙawataccen falonta na alfarma da ya ji kayan more rayuwa, har zaman misalta shi zai iya zama ƙauyanci, Gimbiya Asma'u ta ɗaga wayar, ita ma ta yi aure tuni. A nan cikin garin Bingo ma take. Rana ɗaya ma aka yi musu aure, sai dai ita ta yi kusan shekara 5 bayan aurensu kafin ta samu haihuwa. Yaranta biyu kuma kawai, mace da namiji. Ba tare da ta dubi su Zahra da ke zaune a falon kowa na harkar gabansa ba, ta shige tana mai zolayar yayar tata da faɗin. Haba kasa, ba dai har kin fara barcin naki ba ko? Amsar da aka bata daga can ta sa ta sakin 'yar dariya tana tura ƙofar gilas na corridor ɗin bedrooms ɗinta ta shiga. Ta kan wani tattausan kafet da ke a tsakiyar corridor ɗin ta taka zuwa ƙofar tsakiya. Ɗaki ne da misalta shi ɓata lokaci ne, don haka kowa ya misalta da kansa. 'Yar sarki matar Alhaji Bashir Hamid Taura ta kai zaune tana sake ƙawata murmushin fuskarta da faɗin. Amin Adda Asma, dama albishir na kira ki na miki. Ta dariya saboda zumuɗin Adda Asma daga can. Oh God, Hajiyar ruɗu, kwantar min da hankalinki. Ba fa wani abu ba ne, yaronki ne kawai zai dawo Naya. Dalilin kiran naki ko maganar aure da mulki da ya sako a ciki ne. Ina ga lokaci yayi da za mu cika burinmu na haɗa auren Ramadan da Aina'u tunda ta kammala karatunta. Dariya ta kuma saki wadda in ba Asma ɗin ba babu mai iya ganinta a saman fuskar Gimbiya Sa'ada saboda izzarta da girman kai. A take a wajen suka gama yanke hukuncin komai game da auren 'ya'yan nasu. Ba tare da Gimbiya Sa'ada ta yi wani dogon tunani ko bincike akan me ke a ran Baffa ba. Hajiyar Birni House. Tun shigowarta ɗakin kwance kawai take tana faman murmushin samun mafitar damuwar da ta shigo da ita cikin gidan. Don tabbas da damuwa ta shigo kamar yadda hasashen 'yan uwan nata yake. Damuwar da ke da nasaba da zuwanta wajen First Lady. Ita ɗin mace ce kyakkyawa kuma gogaggiya, inda a dalilin harkar barikinta ta haɗu da Alhaji Yaro Gilas, babban ɗan siyasa da ke riƙe da babban muƙami a ƙasar ta Naya. Tun a haɗuwarsu ta farko ta ji son sa a ranta, inda aka yi dace shi ma ya kamu. Don haka suka yi aure cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai abin da bata sani ba, Alhaji Yaro Gilas a ƙarƙashin mulkin mace yake a cikin gidansa. Dukkan wani faɗa nasa iyakar shi a waje ne, da ya taka gate ɗin gidansa sunansa mijin Hajiya Fanta. Tabbas ta fuskanci ƙalubale kala-kala a zamanta da Hajiya Fanta da ba za su misaltu ba. Har ta kai sai da ta tsige ta a gidan hankalinta ya kwanta. Ta kuma kawar da hankalin Alhaji Yaro Gilas daga gare ta baki ɗaya. Duk da ƙulafacin son komawa gare su da take musamman saboda ‘yarsa ɗaya tilo da suka haifa tare da ke wajenta. Tun farkon zuwan ta gidan suke ƙawance da Hajiya Bushra Hamada, wadda sam ba ta shiri da Hajiya Fanta, duk da ko mazajensu abokai ne shaƙiƙai. Ko da yake an ce a da ƙawaye ne su ma na amana, sai dai ƙawancen ya watse ne a dalilin 'ya'yansu.
Mafari kenan Hajiya Bushira ta yi ta tunzura Alhaji Yaro Gilas ya ƙara aure. Tun baya biye mata har ya ji sha'awar yin hakan lokacin da ya haɗu da Anty Hanna. Bayan fitowarta a gidan Hajiya Bushira ta yi iya ƙoƙarinta na ganin Anty Hanna ta koma gidan Alhaji Yaro Gilas, amma hakan ya gagara. Har suka samu nasarar ɗarewa kujerar mulkin ƙasar ta Naya, inda Prof. Usama D. Hamada ya samu nasarar zama shugaban ƙasa bisa ƙoƙarin su Alhaji Hamid Taura, su kuma su Alhaji Yaro Gilas suka koma gefe matsayin manya, suna cin karensu babu babbaka. Nan ko muƙami ɗaya ba su amsa ba, a bayan fage suke nasu mulkin su. Hankalin Anty Hanna ya sake tashi dan tana son Alhaji Yaro Gilas sosai, amma sai Hajiya Bushra Hamada First Lady ta kwantar mata da hankali akan kar ta damu. In har tana raye sai ta koma aure gidan Yaro Gilas. Anty Hanna tana cikin manyan ƙawayen First Lady da suke mata ayyuka a ɓoye, amma tana ɓoye kanta ne saboda Alhaji Yaro Gilas. A yau ma First Lady ce ta buƙaci ganin Anty Hanna ɗin tun daren jiya akan wani aikin sirrin su. A hirarsu ne First Lady ke ɗan tsogunta ma Anty Hanna batun wanda su shugaban ƙasa suke son tsaidawa takara, tare da burinsu na salwantar da rayuwarsa daga baya Alhaji Yaro Gilas ya maye gurbinsa, dan shi ne suke so ya zama mataimakinsa. Wannan al'amari ya matuƙar saka Anty Hanna a farin ciki matuƙa, har take jin za ta iya ba da gudunmawarta akan wannan al'amari. Sai dai maganar da ta biyo bayan hakan ce ta saka ta a damuwa, don kuwa First Lady ta sanar mata sun tattauna da shugaban ƙasa akan suna son samawa yaron matar auren da za ta dinga musu aiki a kansa ba tare da sanin kowa ba. Amma suna tunanin ta yadda za su ɓullo ma Alhaji Hamid Taura game da hakan. Don samarwa Ramadan matar aure daga ɓangaren su ne kawai mafita da hangen nasarar su a tafiyar. Hakan ya sa ta ce ma Anty Hanna ta je ta taya ta tunani da nazarin mafita, don tana son ita ta fara kawo ma shugaban ƙasa mafita ko da ƙara samun ɗaukakar ta na mata a gare sa. Sannan ita kuma ta zama First Lady ko don cusa ma Hajiya Fanta baƙin ciki. Don ba hawan Alhaji Yaro Gilas bisa kujerar mataimakin shugaban ƙasa ko zama shugaban ƙasa ba ne matsalar ta ita. Hajiya Fanta ta samu muƙami daidai da wanda ta taka shine damuwarta kawai. Shi yasa take so ta shiga ta fita wajen ganin ta nakasa Hajiya Fanta kafin lokacin Anty Hanna ta koma gidan ta zama tauraruwa a mulkin da Alhaji Yaro Gilas zai yi. Wannan shine dalilin shigowarta da damuwa gidan. Sai dai kuma abin da ta tarar na borar Rauda ya kawo mata mafita cikin sauƙi da take tunanin First Lady za ta yi matuƙar farin ciki da ita, har ita ma ta samu cikar burinta na komawa gidan Alhaji Yaro Gilas matsayin matar Vice President. Ta saki murmushi mai ƙayatarwa tare da jawo hamshakiyar wayar ta iPhone ta shiga sarrafa ta. Kai tsaye lambar First Lady ta laluba har ta tsinke ba a ɗaga ba. Don haka ta yanke shawarar sake kira don ta san saƙon da take shirin kaiwa mai matuƙar muhimmanci ne. Cikin sa'a kuwa tana gab da tsinkewa First Lady ta ɗauka. "Hanna, I'm sorry, ina amsa wani call ne. Ina fatan har an samu mafitar ne da gaggawa haka." "Sosai ma kuwa, Your Excellency.
Zumuɗin hakan ne ma ya sa na kasa haƙurin bari sai na zo na ce bara na kira ki." Anty Hanna ta faɗa cikin washe haƙora kamar tana gaban First Lady. Ita ma daga can First Lady ta amsa dai cike da zumuɗin son jin yaya akai. Don haka kai tsaye Anty Hanna ta fara jero mata bayani. Akwai yarinyar ƙanwata da ke aure a can jihar Ɗillo, sai dai a wani ƙaramar hukuma suke mai suna Hutawa. Yarinyar kyakkyawa ce son kowa ƙin wanda bai samu ba. Ga ta ƙarama sosai, sweet 17. Tana da yanayi irin na mutane masu haƙuri da komai za ta yi ba za a zarge ta ba. Sannan ina da yaƙinin za ta shiga ran Alhaji Hamid Haris Taura cikin ƙanƙanin lokaci. Kai har ma da uban gayyar kansa, don da gaske yarinyar ta haɗu, Your Excellency. Ban katse ki ba, Hanna.
Amma mu menene alaƙar shirinmu da kyawunta ko sanyin halinta? Mu fa wadda za ta yi mana aiki kawai muke buƙata ba tare da matsala ba.
Haka ne, Your Excellency, amma bara na kai ki. Alhaji Hamid Taura mutum ne mai son mu'amala da mutanen kirki. A dalilin haka ne mazajenmu suka ɓoye masa ainihin fuskarsu suka aro ta mutuntaka suka yafa ma kansu, har ta kai abotarsu yin tsaho zuwa yanzu. Don haka ba zai yiwu mu samo yarinya mai rawar kai ba a kan wannan shirin. Dole ta kasance mai irin siffar Rauda, sannan kyakkyawa. Abu na biyu, dole ta kasance ɗiyar masu ƙaramin ƙarfi da ba su da wata
fawa ɗin zamtowar yarinyar mai buɗaɗɗen kai da komai za ta iya fahimta idan an saka ta ta yi. Sannan kuma za mu iya juya ta ita da iyayenta yadda muke buƙata, mu ma cikin sauƙi, don ba ta san komai ba sai abin da muka ɗora ta a kai.
First Lady ta ƙyalƙyale da dariya da faɗin, "Kai Hanna, shi yasa nake bala'in son ki wallahi, don kuwa kan kina ja matuƙa, sai dai matsalar ɗaya zuwa biyu ce.
Matar shugaban ƙasa 'yar 17 years kuma mai kwalin secondary school kawai, kuma ɗiyar 'yar uwarki, bayan kin san shirinmu shine ita ma idan ta kammala mana aiki rayuwarta za ta iya salwanta. Anty Hanna ta yi ɗan murmushi tana sake damƙe filo a jikinta, don ita in har buƙatar ta za ta biya, salwantar rayuwar Rauda ba komai ba ne ba a gare ta. Your Excellency, matsala ta farko ba matsala ba ce ba. Dubi da shi ma ɗin yaro ne matashi da zai zama na farko bisa kujerar mulkin ƙasar Naya. Karatu ko tana gidansa za a iya saka ta ta fara, ba don zai amfane mu ba, sai don kawai zai ba da kariya ga masu ƙorafin matar President iyakarta secondary. Na uku kuwa kar ki damu, don mun rasa iyayenmu ma mun yi haƙuri balle 'ya'ya. Ko Samha ce zan iya sadaukar da ita domin samun cikar burinmu. 'Yarta fa. Anya kuwa gaskiya Anty Hanna ke faɗa? Abin da kawai za mu mai da hankali yanzu shine koya mata rayuwar manyan mata da abubuwa. Ok, na gamsu da bayaninki. Sai dai kuma ta ya za mu haɗa alaƙar su kuma? Wannan shine dalilin kiran ki, Your Excellency.
Sallah biki ɗaya rana. A duk wanda ka duba yau, in har musulmi ne na ƙwarai, za ka fuskanci farin cikin zagayowar wannan rana ta sallah bisa fuskarsa. Rana ce da mafi yawan al'umma suka ganta suka kuma sake ganinta. Sai dai hakan bai sa ta gundure su ba. A kowace shekara murnar zagayowarta ake, yara da manya tamkar lokacin suka fara riskarta. Ƙarfe 10 na safe tawagar ɗimbin al'ummar musulmai da ke a sassa da dama na babban birnin ƙasar Bingo da ke a Naya suka kammala sallar Idi. Bakin kowa a washe yana gaida ɗan uwansa ko aboki. Yayin da irin su da baƙi a garin ke ta ƙoƙarin ganin sun fito daga harabar babban masallacin Idin domin samun abin hawansu. Don kuwa dai Anty Hanna ce da kanta ta kwaso ƙwai da kwarkwatar yaran gidan ta taho da su fili na Idi. Duk da a ƙurarren lokaci su Rauda suka zo Bingo, tsaf Anty Hanna ta haɗa ma kowansu kayan sallah na gani na faɗa, wanda a zahirin gaskiya First Lady ce ta ba da maƙudan kuɗaɗe domin yin hakan. Su dukansu matan sanye suke cikin baƙaƙen abayoyi ƙirar Egypt, sai dai ta kowa ta bambanta da kalar adon da ya fi buƙata, kasancewarsu kyawawa jinin 'ya'yan Larabawa, duk da ba kowanne a cikinsu ya biyo iyayen nasu ba, sai ga su ɗas tamkar wasu 'ya'yan manyan mutane. Tafe suke Yasmin da Twins na surutu da ba da labarin yaran da suka zauna kusa da su ba su iya sallah ba. Su Fatisa na dariya, sai Rauda da kusan sai ƙarshe a bayansu, tana tafiya a natse idan sam bata iya sauri ba. Kanta a ƙasa yake tana ɗan kallon yara da ke ta kai kawo cikin shigar Malam Bahaushe abin sha'awa. Kamar an ce ta dubi gefenta, idanuwanta karab akan wani matashin saurayi da kallonsa kawai bai da daɗin yi, duk da ranar sallah ce kuma shigar farar jallabiya ya fara ƙal a jikinsa, sai ta bambanta da jikin nasa. Na a kallo ɗaya za ka fahimci bai yi kama da mutanen kirki ba. Gabanta ya faɗi ganin yana gyara wata 'yar wuƙa da ke a hannunsa sai ƙyalli take yi. Abin da ke manne a kunnensa ya kai hannu ya gyara ma zama, alamar magana yake yi da wani, dan bakinsa sai motsi yake yi, yayin da idanuwansa ke kallon saitin inda yake tunkara. Juyawa ta yi da kyau ita ma tana duban wajen, zuciyarta ta ɗan harba saboda yin tozali da wani kamalallen dattijon tsoho kyakkyawa, duk da shekaru sun ja gare sa, hakan bai hana bayyanar cikar kamalarsa da jin daɗi ba. Tsaye yake akan ƙafafuwansa cikin ɗanyen shadda fara ƙal da ko ba a faɗa ba ka san an narka kuɗi wajen ɗinka ta. Ya sake damƙe hannun mutumin da suke tare, fuskarsa na sake ƙawatuwa da murmushi alamar gaisuwa suke yi, irin wadda take nuna an daɗe ba a haɗu da mutum ba. Sake maido kallonta ta ga saurayin nan da ke ta sake tunkarar su. A take jikinta ya fara rawa, tana ji a ranta akwai abin da saurayin ke ƙullawa mara kyau a zuciyarsa game da kamalallen tsohon da take jin natsuwa a zuciyarta game da shi. Ba don ta san sa ko ta taɓa ganin sa ba, sai ɗazun da suke shigowa masallacin Idin da wani tsoho da ya fi sa tsufa sosai ya kusa faɗuwa.
Da kaga tsohon na ɗazun kasan talaka ne, amma sai ga wannan dattijo ya zaburo har shi ma yana shirin faɗuwa ya tare tsohon a jikinsa yana masa sannu. Kasa ɗauke ido ta a kansa ɗazun har suka shige cikin masallaci yana riƙe da shi. Kwarjininsa da cikar kamalarsa da shekarunsa na girma ne kawai suka ja hankalinta da zuciyarta na son taimakonsa. Sai dai ta yaya? Ta ambata a zuciyarta ba tare da ta san amsa ba. Farga da saurayin na gab da kaiwa gare sa gashi zai juya baya ya saka ta zabura ta nufe sa. Kusan a tare suka ƙarasa ga dattijon ita da saurayin. Cikin ƙwarewar aiki na iya kisa saurayin ya kai ma Alhaji Hamid Haris Taure yanka daga kaifar wuƙar hannunsa ta gefen ciki, inda ya tabbatar idan ya yanka sai ya mutu kuma.
Sai dai kash, wuƙar na gab da kaiwa kansa ba tare da ya farga ba, dan yayi kamar zai wuce ne Rauda ta zo ta tare yankan ya same ta a cinyarta sakamakon ɗan tsallen da ta yi na son cin masa. Wata irin ƙara ta saki ta damƙe cinyarta da hannu guda. Ɗayan kuma ta damƙo rigar Jazuka da ke son sake kai ma Alhaji Hamid Taura wani yankan. Ganin wannan Rauda ta tare. Kusan duk wanda ke a kusa da su a wajen sai da ya juyo. A take kuma duk aka yo kanta. Inda Alhaji Sammani ya azamar janye Alhaji Hamid Taura don ba shi kariya daga yunƙurin saurayin a karo na biyu. Hakan ne ya sa saurayin fincike rigarsa daga hannun Rauda da ta yi ƙasa za ta faɗi ya arta cikin nakare. Da sauri Alhaji Hamid ya kai hannu ya riƙo Rauda jikinsa na rawa. Nan duk mai hankali ko ba a masa bayanin komai ba zai fahimci abin da ya shirin faruwa. Sai dai kafin ma kowa ya nemi ba'asi, wani yaro da ba zai gaza shekaru 13 ba yake faɗin duk abin da ya gani. Dan kuwa akan idon Rauda ta yi ma Alhaji Hamid Taura garkuwa daga sukar wuƙar saurayin. Cikin ƙanƙanin lokaci ahalin Alhaji Hamid Taura suka zagaye wajen, ga securities da 'yan agaji su ma duk sun iso. Duk mai tausayi sai ya zubar ma da Rauda hawaye, ganin irin mugun yankan da saurayin ya mata a cinya, dan ma an sa abu an yana kafar dan har rigar ya tsage. A soma take jikin Alhaji Hamid Taura da ke cikin matsanancin tashin hankali, musamman yadda Yasmin ta zo ta faɗa jikin Rauda tana kuka da girgiza ta. Isowar ambulance ɗin da ake jira ce ta sa mutane darewa, ma'aikatan asibitin suka iso wajen da keken ɗaukar mara lafiya. Da taimakon Alhaji Bashir Hamid Taura da shi ma jikinsa ke rawar tashin hankalin abin da ya so samun mahaifin nasa, aka ɗora Rauda bisa keken har cikin ambulance ɗin. Daga ahalin gidan Taura har su Anta Hanna, kaiwa da komowa kawai suke na tashin hankali a ƙofar ƙayataccen asibitin na musamman da aka kawo ta, wanda tabbas ba don dalili ba ko katangarsa bai zama lalle Rauda ta taɓa taɓawa ba har ta ƙara rayuwarta. Da farko yaran gidan Taura hankalinsu ya fi tashi ne akan jin kakansu aka kawo mu harin, Allah ya tsare sa. Sai da suka ga hankalin PA ɗinsu da kakan nasu su kuma akan Raudan yake, sannan suka ɗan koma jimantawa. Ko da za a kawo Rauda asibitin, ba don securities da ke biye da su har nan ba, da gida za su yi wucewarsu. Har mamakin yadda su Baffa suke a ruɗe suke yi, sun san yarinyar ta yi ƙoƙarin ko don jarumtar da ta yi na tarar wannan azaba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Ƙware kuwa kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.